أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب
Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 10 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, daidai da 16 ga watan tara a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da karatunmu na littafin A'lamu Sunnatil Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi yau a tambaya ta 176: man nushratu wa ma hukumuha? Haka ne? طيب، تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما النشرة وما حكمها؟
النشرة.
ما النشرة وما حكمها؟ النشرة حل السحر عن المسحور، فإن كان ذلك بسحر مثله فهي من عمل الشيطان، وإن كانت بالرقى والتعاويذ المشروعة فلا بأس بذلك.
Na'am. Wannan tambaya, kamar da muka ji, tana da alaƙa da abin da ake ce ma annushratu. Annushra ma'anarta shine warware sihiri. Idan aka yi sihiri, to ai wani abu da zai warware shi wannan sihirin, shi ake ce ma annushra. To shi yasa ya ce man nushratu, me ake nufi da annushra? Yace annushratu hallu sihiri anil mashuri. Ta wajen amsa, malam sai yake cewa annushratu hallu sihiri anil mashuri. Abinda ake nufi da nushra shine warware sihiri daga wanda aka yi wa sihiri. Almashur shine wanda aka yi wa sihiri, sahir shine shi mai sihiri. Yawwa, amma aka ce mashur shine wanda aka yi wa sihiri din. To warware sihirin ya zama ba shi da tasiri a kansa, shi ake nufi da annushratu. Ya ce fa in kana zalika bi sihirin mithlihi, idan wannan warware sihirin an yi warware ne ta hanyar amfani da wani sihirin irinsa, an wa wani tsafi, an masa sunmu ko an masa abin da ake ce dai sihiri, sai a ce a je a samu mai sihiri ya yi wani sihirin don a warware wannan sihirin. To wannan sai ce in ya zama haka ne, ya ce fahiya min amali shaitan, to wannan yana daga cikin aikin shaitan, bai halatta ba. Wa in kanat birruqa, in ku an yi ne ta hanyar ruqiya, karatu, wa ta'awidhi, da addu'o'in neman tsari, su ake ce ma ta'awidh al-mashru'a, wanda suka halatta, sai ce fala ba'sa bidhalika, to wannan babu laifi, ba laifi idan addu'o'i ne aka yi har sihirin ya warware. Amma idan abin da aka yi shine wani sihirin irinsa, to wannan bai halatta ba. Shine shi malamin a cikin littafinsa Sulamul Wusul, baitocin da ya sharhi a ya sa suna kuma Ma'arijil Qabul, wato sharhin Sulamul Wusul, yake cewa wa halluhu bil wahyi nassan yushra'u, amma bi sihrin mithlihi fayumna'u. Haka ya faɗi a cikin baitocin. Ma'ana wa halluhu, ai hallu sihiri, shi sihiri a warware shi bil wahyi, inda wahayi ne. In an ce wahayi ana nufin alkitabu was sunna, wato Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In su aka yi amfani da su aka karanta aka warware sihiri nassan, da nassi, wannan ya zo mana cewa yushra'u, wannan ya halatta. Amma bi sihirin mithlihi, amma inda sihiri ne irinsa aka yi don a warware wani sihiri, sai ce fayumna'u, To wannan an hana shi. Akwai athar da yawa a wannan babin wanda shi ma ya kawo su a cikin Ma'arijil Qabul da aka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, ya karhanta shi kansa yin nushra. Al-Hasan al-Basri shi ma ya haramta. Akwai riwaya daga Sa'id bin Musayyib cewa ba laifi, amma itlaqi yayi. Shine malamai suka ce tunda itlaqi yayi, to ana ɗaukar shi a fassara shi da wannan wanda ya halatta ne ta hanyar ruka, domin kowa ya san sihiri, babu mai halatta cewa ai sihiri dan a warware sihiri. Yau da haka duk ruwayoyin da suka yi hani akan nushra suna nufin wannan wadda take min amali shaitan, ta amfani da wato sihiri irinsa. Ruwayoyin da suka halatta kuma to suna nufin wancan na ruqiyya, wanda za a yi ruqiyya kai. Ina cewa kullum abin da ya kamata a faɗa shine ruqiyya, ba ruqiyya ake cewa ba a larabci. Ruqiyya shine larabci mai kyau. Don haka ya halatta idan karatu ne za a yi ta hanyar ruqa da kuma addu'o'i da suka halatta a Ƙur'ani ko sunna, saboda Allah maɗauki ya jarrabi wani da sihiri, to a yi karatun Alƙur'ani, a karanta ayoyi. Akwai ayoyi da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gwajin da ya yi na aiki da ayoyin Ƙur'ani wajen maganin irin waɗannan abubuwan ya karanta su, kamar Ayatul Kursi tana da ƙarfi sosai, wanda aya ce da tafi kowace aya girma ko daraja a Ƙur'ani. In ana zancen ayoyi, babu aya da ta kai Ayatul Kursi. In ana zancen surori, Fatiha, yawwa, sannan sai irin su Qul Huwallahu da suke su ne thuluthin Alqur'ani. Duk wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa mana wannan. Ayatul Kursi babu aya da ta kai ta ƙarfi wajen maganin shaidanu. In mutum ya lazimci karanta ta, a bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, Allah zai tsare shi daga har ma shaidanu su kusance shi ko su yi tasiri a jikinsa ko makamancin wannan. Shi yasa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ɗin nan cewa bayan kowace sallah mutum ya lazimci karanta Ayatul Kursi, idan ce babu abin da zai hana mutum shiga aljanna sai in bai mutu ba. Yana da kyau mutum ya saba da wannan. Duk sallar da aka yi, kar kai gaggawar tashi, ka zauna ka yi zikirorin nan kuma ka karanta Ayatul Kursi a ciki. Allah subhanahu ta'ala yana tsare mutum da irin waɗannan al'amura din. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Da kuma irin karanta Suratul Baqara, mutum ya lazimci barin koda kaset ne Suratul Baqara a gidansa kullum ana ji, to shaidanu ba za su sauka gidan ba, ba za su iya cutar da kowa a gidan ba bi idnillahi ta'ala. Yawwa, da dai kuma abubuwa da yawa sun tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ko an yi masa, kamar da za mu zo mu ji. To, tambaya ta gaba.
ما هي الرقية المشروعة؟ هي ما كانت من الكتاب والسنة خالصة، وكانت باللسان العربي، واعتقد كل من الراقي والمرتقي أن تأثيرها لا يكون إلا بإذن الله عز وجل، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد رقاه جبريل عليه السلام، وارقى هو كثيرا من الصحابة وأقرهم على فعلها، بل وأمرهم بها وأحل لهم أخذ الأجرة عليها.
أخذ الأجرة.
وأحل لهم أخذ الأجرة عليها. كل ذلك في الصحيحين وغيرهما.
Na'am. Ya tambaya akan wacce ce ruƙiya ɗin wadda take ta halatta. Kullum in aka ce maka ya halatta ka yi abu, to sai a gaya maka akwai wanne irin nau'i ne ya halatta, wanne irin nau'i ne bai halatta ba. Akwai nau'o'i na irin wannan ruƙiya guda biyu: ruƙiyar da take halal ne da kuma wadda take haram ne a yi amfani da ita. To wacce ce wadda take halal ne? Shine ce hiya ma kanat min alkitabi was sunnati khalisatan, shine wadda ta kasance a cikin Alkur'ani take ko kuma a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito ta. Wa kanat bil lisani arabi, sharaɗinta kuma ta zama da Larabci. Ba a yin ruƙiya da Hausa, ba a yin ta da wani yare, domin yaren la'alla ya zama cewa bai fassara haƙiƙanin waɗannan kalmomi na Alƙur'ani daidai ba. Ba ka karanta ka zo ruƙiya sai ka karanta ma'anar ayoyin, misali ka ce bari ka karanta ma'anar Ayatul Kursi, wannan ba daidai ba ne. Sai dai ka karanta Ayatul Kursi ɗin dole da Larabci. Wannan shi ke lazimta mana mu zauna a koya mana waɗannan addu'o'i daga Alƙur'ani Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Je gun malami ka ɗauki littafi a koya maka wal kaza da kaza wal kaza, ana koya maka kana riƙewa. Duk mutumin da yake son wannan irin hanyar, wallahi ba hanyar da take taimakon ɗan adam. Na farko, ta gyara masa zuciyarsa, ta samar masa alaƙa mai kyau tsakaninsa da Ubangiji, tawakkali, kai ka ji ɗanɗanon ibada tsakaninka da Allah, kana hulɗa da shi. Ya fi a ce ka zauna baka iya komai ba, baka iya karanta Larabci ba, sai duk abin da ya same ka sai ka ce bari a je gun malamai. Malaman nan kowaye ka je gunsa, idan baka san tsarkin zuciyarsa ba na farko tukuna. Ana kyautata zato dai malamai suna da tsarkin zuciya, kuma abin da za su yi shine waɗannan Ayatul Kursiyin za su karanta, wannan za su karanta. To kai ma an ka tsarkake zuciyarka ka karanta wannan, bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, sai ya zama cewa Allah madauki ya baka wannan kariya da kake so. Kuma sannan kai ka fi kowa sanin abin da ke zuciyarka na bukatu, na abin da ke damunka. Akwai abin da duk yadda ka yadda da malami ba ka gaya masa abin da ya dame ka ba, za ka ji nauyi ka fito masa da sirrinka, don wani in ya ji ba iya nan gunsa zai tsaya ba, sai ka ji ya yada. Ko haka bai kamata a ce ka kai sirrinka inda wani zai ji ba. To ya kamata a ce mutum ya daure ya koyi Larabcin nan, a koya masa duk harufan nan da ake karanta, Ayatul Kursiyu, Fatiha, kyakkyawan karatu, Qul a'udhu bi rabbil falaq da nasin nan, qul da qul huwallahu ahad da sauran ayoyi dai suna nan a cikin Alkur'ani da surori. Yana da kyau mutum ya koyi yadda ake karanta su. Akwai kuma littafai da malamai suka rubuta, suka tattara irin waɗannan addu'o'i. Malam Sa'id bin Wahf al-Qahtani, mun san littafinsa na Hisnul Muslim ko? To banda shi kuma ya rubuta wani kuma addu'a ko abin da ya shafi ilajin ruqa ko al-ilaju bir ruqa min al-kitabi was sunna. Shi ma yana da muhimmanci a mutum ya samu ya karanta shi. Duk abubuwan ko ayoyin da ake karantawa a wannan babi na ruqya ya kawo su. Mutum kuma ya samu ya karanta, ya je gun malami aka koya masa da tajwidin sa, ya karanta ya haddace a hankali, duk abin da ya taso masa ya karanta da kansa, insha Allah wannan ya fi masa amfani da ya dogara da wani. Allah maɗauki ya ƙara mana ilimi mai amfani. To sai ce ya zama bil lisanil arabi wa ataqada kullum min arraqi wal murtaqi, kuma sannan kowanne ɗaya daga cikin shi mai ruƙiyar da wanda ake wa su ƙudurci a zuciya anna ta'athiraha, cewa tasirin wannan ruƙiya ɗin, la yakunu illa bi idnillah, ba zai ba sai da izinin Allah. Shi yasa kullum ko ka ce a karanta Ayatul Kursi, ka ce bi idnillah. Wani lokacin za a iya samu a karanta ɗin ba ta yi ba, saboda ko rashin tsarkin mai karatun a lokacin da yake karantawa, ko rashin halartar zuciyarsa a lokacin, zuciyarsa ma tana gafala, bai damu da wannan abun ba. Shi yasa kaga babu wanda ya san muhimmancin abun irin wanda abun ya dama, ko ba haka ba? Ya zama kai da ka fi sanin buƙatar da tsananinta, in kai ne kake yi ba za ka yi wasa ba. Wani kuwa wanda kuɗi aka bashi dan yayi ba zai mai da hankali akan wani, duk da cewa ya halatta a karɓi kuɗi akan yin, kamar da za mu zo mu ji. Sai illa bi idnillahi azza wa jal. Sai fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin ko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, qad raqahu Jibrilu, ya tabbata a hadithin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wata rana mala'ika Jibril ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine har yake tambayarsa yana cewa ishtakait, ka samu wata matsala, kana da ciwo, baka da lafiya? Qala na'am, sai ce i. Da ya faɗi wannan shine qala, sai shi mala'ika Jibril yake cewa bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin, Allahu yashfika, bismillahi arqik. Sai karanta wannan, mala'ika Jibril yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan addu'a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya. Kuma rashin lafiya, in aka ce rashin lafiya, yana da kyau mu fahimta ba wai dole sai maganar aljanu ne ake yin karatu ba. Duk abin da ya damu mutum zai iya karatu a kansa, ya karanta ayoyin nan, in ma na shafawa a jiki ne ya shafa, don ya zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce cewa inda ya koya wa Ali da Fatima radiyallahu ta'ala anhuma, lokacin da Fatima ta je ta kai ƙara gun mahaifinta, aikin gida ya yi mata yawa, hannunta ya fara kanta da ka da niƙa da makamantansu. Lokacin da ta je an samu bayi na ganima, ta ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba su bawa ɗaya riƙa taya su aiki a gida ko baiwa. To shine sai yake cewa me zai hana in ba ku wani abu da zai fi muku amfani fiye da wannan bawa ɗin?
Ko baiwa? Ta ce na'am. To shine ya ba su wannan cewa kullum in za su kwanta su yi tasbihi 33, hamdala, wato fa in an ce tasbihi ka ce subhanallah sau 33, faɗin alhamdulillahi shi ma sau 33, kabbara kuma ai 34. Nan haka ya zo 34. To ya ce wannan ya fi da in ba ku wani khadimi mai maku hidima a gida. To wannan daga cikin riwayoyin wannan hadithin ya nuna da kuma karanta har yanzu ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara, Amanar Rasul kenan ko? Ba laifi mu ji ko da a dunkule, iya dai abin da zan iya tunawa yanzu, ayoyi da addu'o'in da ya kamata mutum ya yi in zai kwanta. Misali a jere mutum ya so ya yi, akwai da dama, riwayoyi suna da yawa, amma daga cikinsu a dunkule ka iya ɗaukar wannan kamar da muka ji: tasbihin nan 33, hamdala 33, kabbara nawa? 34. To kuma sai ka yi Ayatul Kursi. In ka yi Ayatul Kursi kuma sannan ka karanta Amanar Rasul. Mun san ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara. In baka iya baka je a koya maka. In kai wannan, ka kuma karanta Qul Huwallahu uku, Qul A'udhu bi Rabbil Falaq shi ma uku, Qul A'udhu bi Rabbin Nasi uku kowanne. Sannan ka cika da wannan addu'a ta hadithin Albara ibn Azib da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa: Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik, la malja wa la manja minka illa ilaik, amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Ya zama wannan ita ce ƙarshe da ita zaka rufe. To wannan sai ka tofa a hannu, ka tofa, kana yin ka gama karantawa sai ka tofa sau uku a hannunka, sai ka shafa duk jikinka, duk inda hannunka zai iya kaiwa ka kai, banda inda zaka karya alwalarka in ka taba. To in ka shafe jikinka ko ina, sai ka kwanta da wannan alwala a gefen jikinka na dama. Kullum in ka lazumci wannan, bi idnillahi ta'ala, da wani zancen a harbo wani abu, da zancen wani abu ya shame ka ko mummunan mafarki ma a bacci, insha Allah tabaraka ta'ala, Allah zai tsare ka daga irin waɗannan. Kuma ka lazumci abin da alwala da niyya mai kyau, insha Allah Allah zai tsare. Yara kuma ba laifi a karanta su ma a shafa musu, uwarsu ta koya, ta bi ɗakin su suna kwance ta karanta ta shashafa musu a jiki. Duk wannan yana cikin abin da ba saba sunna ba ne, bale yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan mala'ika Jibril, dan kasancewa dai a littafin bai gaya mana nassin hadithin ba, na ciro mana shi daga Sahihi Muslim. Ga addu'ar mala'ika Jibril yake karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: bismillahi arqika. Ba urqika zaka karanta ba, arqika, domin lafazin raqa ba ruba'i ba ne, thulathi ne. Karka ce urqika, wannan hamza ta mudari'i ce, ba ta asalin abin nan fi'ili ruba'i ba ne. Don haka abin da zaka ce arqika, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika, ina maka ruqya, ina maka addu'a ta neman waraka daga abin da ke damunka, daga dukkan abin da zai cutar da kai, shine min kulli shay'in yu'dhika, min sharri kulli nafsin, daga sharrin kowanne rai. Kun ga da'iman saboda kasancewar sharri na sihiri ba a yin sa dama haka kawai shi kadai. Sihiri ba cuta ce da take zuwa misali kamar ciwon kai, zazzaɓi, Allah ya koro ta ita kadai ta zo ba. Duk inda kaga sihiri, wani mummunan zuciya ce ta zauna ta kulla shi. Kun fahimci wannan? Kuma ana haɗin kai ne dama da ɗan adam da aljan. Yawwa, in irin wannan na aljanu ne, in kuma wanda ba na aljanu ba ne, wasu surkullen ne aka yi ba aljanu, shi ma dai akwai, mun ji hukuncinsa a darasin da ya gabata. Don haka idan mutum zai ishe yasa za ku ga ana ambatan maganan nafsi, min kulli nafsin ko min sharri kulli nafsin, daga sharrin kowanne rai, ran nan na aljan ko na ɗan adam, au ainin hasidin, ko kuma wani ido mai hassada. Duk wannan kun san daga cikin abubuwan da sukan shafi ɗan adam akwai ido. Abinda Bahaushe ke cewa ko kambun baka ko bakin mutane ɗin nan ba wai ƙarya ba ne. Akwai abubuwa da mutane, wasu mutane suna nan Allah ya yi su, su ma ba su san kansu ba da irin wannan abu. Idan suka ga abu ya ba su sha'awa, ko wani mutum ya burge su, ko saboda hanyar maganarsa ko wani yanayi nasa ko matsayi nasa, idan ya burge su kawai suka ji sha'awarsa ko sha'awar wani abu na abin da yake yi, kawai sai wata cuta ta same shi.
Wannan yana faruwa, ba ƙarya ba ne. Shi ake ce ma ainu, wato kambun baka. Shi yasa idan mutum ya ga abu ya ba shi sha'awa, ko ka ji mutum ya burge ka, ko a wajen maganarsa ko iliminsa ko makamantinsa ko wani matsayi da ya samu, to ka ce masha Allah tabarakallah. To in ka faɗi wannan, in kana da irin wannan cutar, insha Allah ba abin da zai same shi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya koya mana. Yana da kyau mu saba da wannan. Ko baka san kana yi ba, duk abin da ya baka sha'awa in ka gan shi ka ce masha Allah. Ka faɗi wannan masha Allah tabarakallah, ma'ana wannan Allah shi ke abin da ya so, Allah kuma tsarki ko alhairai sun tabbata a gare shi domin ya yi wannan irin bawan Allah ɗin da kaza da kaza. Sai ya zama cewa babu wani abu bi iznillahi ta'ala da zai shafi wannan mutumin da ka gani. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi irin wannan. Wata rana wani bawan Allah ya zo yana da ciwo a jikinsa, sai ya tabbata cewa yana wanka ne. Wata rana wani daga cikin jama'a sai ya gan shi, sai ya ga surar jikinsa, sai ta bashi sha'awa cewa Allah maɗauki ya yi wannan mutumin kyan jiki da halitta. Kawai shikenan sai kama rashin lafiya. Ashe mutumin yana da irin wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira shi, aka ce cire rigarsa ta ciki, singileti kenan, ma'ana rigar da daga ita sai jiki, sai a wanke, sai wannan yayi wanka da wannan ruwan da aka wanke din, tare da addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan wannan. Wannan duk ya tabbata in an samu ainu cewa wane mai irin wannan abun ne, tabbas yana da shi, to haka ake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani in mutum na da irin wannan, in wani ya kamu da irin wannan damuwar, in an ce ya zo ya wanke gaɓuɓɓan jikinsa ɗin nan a yi wa mutumin wanka da shi da kuma wannan rigar, kada ya ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ce na ƙi ɗin in an neme shi da irin wannan abu, musamman in da bai san yana da shi ba sai yanzu aka ji cewa yana da shi, to haramun ne ya ƙi domin zai cutar da ɗan uwansa. In an yi haka ɗin kuma insha Allahu Allah na ɗauke abu. Duk waɗannan dai cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo. To shine a nan mala'ika Jibril yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan addu'ar, ya ce wa min au ainin hasidin, ko kuma aini hasidin kai, daga idan wani mai hassada. Shi yasa hassada ba ta da kyau. Wasu mutanen ba kambun baka ne da su ba, amma ƙarfin hassada a zuciya shi ma yana haifar da irin wannan. In mutum zuciyarsa baka ce, ba wato tawakkali ga Allah, ba alaka mai kyau ga Allah, kullum baya son alheri ga jama'a, in ya ga wani abu na alheri tare da wani sai ransa ya ɓaci. To akwai wanda ƙarfin hassada su tana sa cuta ta shafi mutum. Shi yasa kullum yake da muhimmanci mutum ya saba da addu'ar neman tsari din daga idan mahassada din. Allah tsare mu baki ɗaya. Sai ce Allahu yashfika, Allah ya warkar da kai. Sai kuma ya ƙarasa ya ce bismillahi arqiq, da sunan Allah nake yi maka ruqiya, nake maka addu'a. Wannan riwayar kenan. Akwai kuma hadithin Aisha shi ma ya zo. Wannan da na karanta hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri ne. Akwai hadithin Aisha shi kuma da take cewa kana idza ishtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wani ciwo ko ba shi da lafiya, ja'ahu Jibril, sai Jibril ya zo masa, ko kuma raqahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya masa ruqiya. Qala, sai ya ce bismillahi yubrika, da sunan Allah Allah zai warkar da kai. Shine yubrika. Bur'i, nan ce bur'i ana nufin waraka daga ciwo. Wa min kulli da'in yashfika, kuma zai warkar da kai daga kowace cuta. Wa min sharri hasidin idha hasad, daga kuma sharrin mai hasada idan ya hasada. Wa sharri kulli dhi ainin, da kuma sharrin duk wani mai ido, ma'ana mai kambun baka. Yawa, ainin nan ana nufin kambun baka. Ya tabbata cewa ainin nan gaskiya ne. Ina jin mun karanta wani a baya ko mun bi ba, yana nan zai zo mana gaba, cewa wasu mutanen suna ƙaryata irin wannan abubuwan su ce wai ba wani abu mai suna kambun baka. Wannan ba daidai ba ne. Tabbas gaskiya ne, akwai abin da kan samu mutum in wani ya gan shi da irin wannan ko ya ba shi sha'awa da makamancin wannan. Da kullum baya nufin kuma mutum mu ɗauki shu'umci mai yawa cewa komai ba za mu yi ba dan tsoron bakin mutane. Wannan kuma yana hana irin wannan. Shi kuma wannan zai shiga babin camfi. Ka yi abinka tsakani da Allah gaba gaɗi, duk abin da ya halatta je ka yi abinka. In wani irin wannan abu ya faru, to dama kullum shi yasa ake so ka fara shi da sunan Allah, sai Allah Maɗaukaki ya tsare ka. Shi kuma mutum duk mutumin da ya ga wani abu da ya bashi sha'awa, to ya saba da wannan lafazi na masha Allah tabarakallah. Za ga irin mu alhamdulillah nan da dama dama mutane ba su, duk da cewa akwai, ba wai babu maganar camfe-camfen ba, Amma akwai wasu wuraren za ga Larabawa da suka karanta waɗannan, kuma wannan karatun na aƙidar yana tare da su Saudiya, ko yawo wani bai Larabe yake da ɗansa, kaga ɗan misali ko gaisa, zai ji daɗi kana cewa ka masha Allah, wannan yaron naka masha Allah, saboda kawai tsoron kar yaron ya baka sha'awa kai shiru wani abu ya same shi, sai ka je yana tsammanin ko ainin ka ne ko makamancin wannan. To waɗannan abubuwan kada hasasiyar mu ta yawa a kansu yau, amma dai yana da kyau kullum a riƙa yin abubuwa da sunan Allah, kuma duk abin da ya baka sha'awa, ko mutum ne ko yaro ko babba ko wani aiki ko gini ka gani ya baka sha'awa, ka ce masha Allah tabarakallah. Shi yasa za ga wasu har suke rubuta in sun yi sabon gida sai su rubuta masha Allah tabarakallah, ma'ana daga ka gani kai ka karanta. To abun bai kai ga haka ba, saboda bai zo a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dan ka gina gida ka rubuta masha Allah tabarakallah ba. Amma dai a ilmantar da mutane, duk lokacin da wani abu ya baka sha'awa to ka saba da faɗin masha Allah tabarakallah, in Allah maɗaukaki ya so zai tsare wannan abu. To mun ji wannan abin da ya shafi ruqiyan da mala'ika Jibril yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Sannan ya ce waraqa, mu koma littafin, ya ce waraqa huwa kathiran min as-sahabati, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruqya ga da yawa daga cikin sahabbai. Akwai lokacin da ya sami wani ba shi da lafiya, ya ɗora hannunsa akan wurin ciwon, ya ce azhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Shi ma ya faɗi wannan, Allah maɗauki kuma ya warkar da shi. Idan misali ciwon ciki ne ko menene, sai sa nace cewa ba wai dole sai harkar aljanu ba ne ake karatu, ko zazzaɓi ne maka yawa ko kamun kai din da ake cewa da Hausa, ko ka ɗora hannunka akai, azhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi, ma'ana azhibil ba'sa, ka tafi da wannan cuta, rabban nas, ya ubangijin mutane, washfi, kuma ka warkar, anta shafi, kai ne mai warkarwa, la shifa'a illa shifa'uka, babu waraka banda waraka taka, a shifa'an la yughadiru saqaman, wato warakar da ba ta barin cuta, in dai an same ta to insha Allah ba za ta bar wato cuta ba. To Allah madauke ya taimake mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi wannan ruqiya ga wasu, shine a nan ƙasa ma yake ba mu labari, duk ina ji ban sani ko kuna da wannan, ya ce mimman raqahumur rasulu sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa musu ruqiya akwai Al-Hasan wal Husain, Al-Hasan da Husain ‘ya'yan Fatima, wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu ruqya, wa kana yaqulu, yana cewa inna abakuma kana yu'awwidhu bihima Isma'ila wa Ishaqa. Da ya karanta wata addu'a sai ya ce wannan addu'ar babanku Ibrahim yana irin wannan addu'ar, yana yin ta ga 'ya'yansa Isma'il da Ishaq. Kaga su ma kamar misali nan ga Alhassan da Hussein jikokinsa, su ma yana musu kamar yadda Annabi Ibrahim yake wa Isma'ila da Ishaqa 'ya'yansa guda biyu. Ya'ani Ibrahim alaihi salam yana cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yana cewa a'udhu bi kalimatillahi, ina neman tsarin Allah, bi kalimatillahi, da kalmomin Allah, at-tamma, cikakku, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ko kamar da Allah ke faɗi a Qur'ani. Min kulli shaytanin, daga kowanne shaiɗan, wa hamma, da dabba mai yawo a ƙasa, ma'ana ko irin su maciji da su kunama masu cutarwa, wa min kulli ainin lamma, da kuma kowanne ido mai cutarwa wanda in ya kalle ka zai iya cutar da kai saboda ko zarginsa ko makamancin wannan. To Allah maɗauki ya tsare mu. Sai ce unzur al-Bukhari kitab al-anbiya, a littafin annabawa kamar da ya sa masa suna. Hakanan kuma ana wannan addu'a wajen dukkan abin da yake mai sammu, duk abin da ke fidda sum, su ne hawam. Dama ana kiransu su ne hawamul ardi. Asalin hawamul ardi su ne dabbobi da suke rayuwa a cikin ƙasa, shine hamma. To Allah maɗauki ya sa mu dace, kuma Allah ya tsare mu daga dukkan abin da zai cutar da mu da 'ya'yanmu da matanmu. Yace wa aqarrahum ala fi'liha, mu koma littafin kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da su sahabbai akan aikata ruqya, ma'ana sun yi ruqya bai hana su ba, bai ce laifi ba ne, bal kai ba ma haka ba, wa amarahum biha, har ma ya umarce su, har ya umarce su su riƙa yin ruqya. In wani ba shi da lafiya su karanta masa Alqur'ani ko addu'o'in da shi ya karantar da su. Wa ahalla lahum, kai har ma ya halatta musu akhdhal ujrati, karɓar lada, Alaiha, akanta. Naka asali ya halatta. Wannan asalinsa hadithin sahabbai da suka fito suna tafiya wata ran suka je wani ƙauye, sai aka samu mai unguwar garin ya faɗi ba shi da lafiya, wani abu mai sunmu ya sare shi, ko maciji ko kunama ta harbe shi. Aka rasa yadda za a yi da shi. Shine da sahabban suka zo wucewa, sai mutanen ƙauyen suka tsaye da suka ce, "A cikin ku akwai wani wanda ya iya ruƙiya?" Suka ce, "Eh, amma sai kun ba mu wani abu, ba za mu yi muku kyauta ba." Shine sai suka ce, "To me za a baku?" Shine aka ba su rago ɗaya aka yanka, su kuma suka yi ruƙiya ɗin. Suka zo kuma suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai ba komai, har yake cewa da sun so da sun kawo masa rabansa shi ma na wannan naman ragon. Wannan ke nuna cewa ashe ya halatta karɓar wani abu irin wannan akan wato abin da yake na ruƙiya ɗin. A sai dai maganar da malamai suke yi shine, ya halatta kenan mutum ya buɗe shago, ya buɗe shago kawai ana zuwa, ko kuwa sai idan buƙata ta kama tilas a zo a same shi a gida ya je wa mutane? To idan mutum bai ɗau abin a matsayin kasuwanci ba, asalin babin taimakon al'umma ne, ba matsala ba ne, amma kuma a kiyaye a bi dokoki da ƙa'idojin da ake yin wannan ruƙiya. Kamar da in ban manta baran Juma'a muke magana akan abin a huɗu ba, cewa abubuwan sun yi wa mutane yawa a zamanin yanzu, da wanda aka san shi da karatun da wanda ba a san shi da karatun ba. Yanzu mutane suna nan ko ina sai tallan magani. Wannan abubuwan yana da kyau a kula. Yawa harka ce da ake zuwa a neme ta a ilmance, kuma musamman abin da ya shafi wannan ruƙa ɗin nan, ruƙya yana da alaƙa da ilimi. Ma'ayoyi ne na Alƙur'ani, hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba mutum zuwa ya koya aka koya masa ba, to maimakon ya amfanar akan samu cutarwa. Yau don haka mutum ba ɗauka zai yi kawai sana'a ce ya samu ba, amma in mutane suna buƙata ɗin ba laifi ba ne kuma ya ce sai an bashi, amma kuma ya mai da wannan hanyar abinci. Su sahabban ba haka suka yi ba, kaga ba hanyar abincin su bace. Yawa sun zo wucewa ne wata rana kawai suka ce ai musu kaza. Da haka wannan da bambanci da kuma mutum ya ce zai sa abin a matsayin hanyar kasuwanci. Malamai sun yi hani akan haka ɗin. Allah maɗauki ya tsare mu.
Ba su musu liyafa ba suka zo suka ƙi saukar su.
Na? Eh, ba hadisin na so faɗa gaba ɗaya ba. Akwai abubuwa da yawa saboda sun ƙi musu ko liyafa ko su sauke su, shi yasa ma la'alla da sun musu wannan da ba su nemi wannan ɗin ba. Amma tunda suka ce to sai an musu, kaga dai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya fassara wannan ɗin da ujra. Yawwa, don haka shi yasa malamai suka fahimci cewa wannan lada ne suka karɓa akan yin hakan, kuma daidai ne, ba matsala ba. Sai ce kullu zalika fi sahihaini, duk wannan yana cikin Bukhari da Muslim. In aka koma za a samu waɗannan, ce wa ghairihima, da kuma wasu littafan ba wannan guda biyun ba. To sai tambaya ta gaba.
ما هي الرقى الممنوعة؟
Na'am.
هي ما لم تكن من الكتاب ولا السنة ولا كانت بالعربية، بل هي من عمل الشيطان واستخدامه والتقرب إليه بما يحب، كما يفعله كثير من الدجاجلة
من الدجاجلة.
من الدجاجلة والمشعوذين.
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 نعم. والمخرفين.
والمخرفين.
نعم.
وكثير مما ينظر وكثير ممن ينظر في كتاب الهياكل.
ممن. في كتب الهياكل والطلاسم.
نعم. وكثير ممن ينظر في كتب الهياكل والطلاسم.
نعم.
كشمس المعارف وشموس الأنوار.
نعم.
وغيرهما مما أدخله أعداء الإسلام عليه، وليست منه في شيء ولا من علومه في ظل ولا في، كما بيناه في شرح السلم وغيره.
Na'am. To wannan tambaya ta gaba, tunda yanzu mun ji a wannan tambayar da muka kare wacce ruqya ce ta halatta, yanzu ko aka tambaye shi zai faɗa wadda take a cikin Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma daga hadisai, daga wato da lugar Larabci, ma'ana ta zama daga lugar Larabci, Qur'ani ko hadisai, sannan ta zama da Larabci ba da wani yare ba, sannan kuma da mutum ya kudurci a zuciyarsa cewa ba ita ce take warkarwar ba, a'a, da nufin Allah ake samun waraka.
Duk dai abin da ya ambata. To wannan tambayar kuma sai ke cewa ma hiya ko marruqal mamnu'a, wace ruƙa ce din ko wanne ruƙiya, wanne karatu ne wanda yake ba daidai din ba, wani abu ne da za a karanta, wace ruƙiya ce bata halatta ba? Sai ce hiya ma lam takun min alkitabi wala sunna, ita ce wadda ba a Qur'ani take ba, ba a hadithan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wala kanat bil arabiyyati, kuma bata kasance da Larabci ba. Irin wannan da ake su ya haƙaƙa ya ilu ya rauƙa ya ilu ya sunayen aljanu da mala'iku da wasu suke cewa na mala'iku ne, irin waɗannan abubuwa, waɗannan duk ba ruƙiya ba ne wanda suka halatta, haramun ne a yi wannan. Bal hiya min amali shaitan, ita wannan suna cikin aikin shaitan, wastikhdamihi, da kuma aiki da shaitan, sa shaitan yi ma hidima, wa taqarrubu ilaihi bima yuhibbuhu, da kuma bautar shaitan, neman kusanci zuwa ga shaitan da abin da shi shaitan din yake so. Duk waɗannan abubuwa kuma dama haka ake yin su. Su masu sihiri da'iman wa abadan babu mutane masu ƙazanta a duniya irinsu. Ka je kuma ka gani, ko kuma in ce kar ka je ko bai kamata ka je ba, amma ka bincika, in kana so ka bincika za a ga cewa ba mutanen da suke da san ƙazanta irin shaidanu ko masu sihiri. Saboda a ɗabi'ar su aljanu dama can menene abincinsu? Da ƙazanta, kashin dabbobi da ƙashi a bola. Cin bola wannan shine abinci mafi daɗi, kamar da za a soya maka mafi kyan abincin da za ka sa a bakinka. To su kuma abin da suke so shine ƙazanta. Kaga kenan ashe in har za a yi musu abin da suke so, to ba za a zauna da tsafta ba. Sannan kuma ba sa son zuciya ta zama tana da tsarki da alaƙa mai kyau da Allah. Ba sa son su ganka da bautar Allah da tawakkali mai kyau, karatun Alkur'ani, tsafta fes, sa turare. Shi yasa za ka ga cewa masu magani na harkar aljanu kullum suna cewa a riƙa sa wani turare ko na musamman ko kuma dai turare, saboda su aljanu ba sa sha'awar turare, sun fi son kullum ƙazanta. Shi yasa za ga inda masu sihiri suke za a gan su ƙazamai da datti, kayan su baƙi ƙirin. Sai ka ga kamar wai wasu mutanen a rashin fahimta sai su ce gudun duniya ne, ba su da wata alaƙa da gudun duniya, saboda duniya ake kai musu kullum, ko ba haka ba? Yawwa, ai ta ba su motoci iri iri, duk irin motocin da ake ba su da kuɗin da masu sihirin nan suke samu, wallahi za ga cewa rayuwarsu ba ta da kyau, ko ba haka ba ne? Za ga su ba jin daɗin rayuwar suke ba, kuɗin ba jin daɗin sa suke ba, amma suna yin wannan harkoki kullum cikin ƙazanta da damuwa kuma da raba mutane daga imaninsu. Allah maɗauki mana maganin irin waɗannan. Shi yasa to kullum shaidanu abin da suke sa su shine a yanko kaza da jini iri na kaza, jinin haila, a ce a rubuta ayoyin Alƙur'ani da shi, ko a rubuta Ƙur'ani a wanke sai a ce mace ta ɗauka ta yi tsarki da shi lokacin da take haila. Duk abin da zai ɓata addini sai an sa mutum ya yi wannan. To shi yasa dama malamai suka ce duk mai wannan hulɗar da aljanu to ba musulmi ba ne, kafirci ne wannan, qat'an fita daga addinin musulunci. Dan duk mutumin da zai je ɗauki ayoyin Alkur'ani ya sa su a irin wannan surar, wannan aikin kawai ko ba sihiri ya fidda shi daga addini. To ballantana kuma ga bautar shi wannan shi shaidanin da kuma abubuwa za ku ga su neme ka da kawo abubuwan mamaki. Komai sai a gaya maka wani adadi guda kaza, yawwa, ana neman ka kawo kaza guda 999 da guda tara da kaza, sai kawai ka ji abin ko zai maka wahalar samowa, kawai sai ka ɗauka wani sirri ne a cikin abin kawai don a wahalar da ka, duk ƙarya ne. Yawwa, ko a ce guda bakwai sau bakwai kullum ƙarfe 7 kuma za a sha kaza da irin waɗannan abubuwan dai. Shi mutum daga ya ji wannan sai ya tsorata. Kuma za su suna da wata hanya, wata sihirin ba gaske ba ne, amma suna da rufa ido. Za su yi maka wani wasa da hankali farkon zuwanka. Dama suna hulɗa da aljanu, aljanun za su ba su labarin wani abu, tunda aljani yana yawo yadda kuke yawo, ya ganka ɗazu a ƙofar gidan wani, ƙila an sace wani abu, ƙila yana da ilimin lokacin da aka yi satar ya ga ɓarawan kuma ya ga inda ya je ya kai, sai ya zo ya gaya wa bokan ai ya ga inda aka je aka kai. Kana zuwa sai ce ai wani kaza ne aka ɗauka kuma yana wuri kaza, yanzu a je yanzu za a ga wurin. Sai ka gyara zama ka ce ai malam ne ya san komai. Kuma duk waɗannan sharrace-sharrancen ne, a ɗebo kuɗaɗe da yawa a ta tila musu, kuma bayan sun raba ka da imani. Waɗannan abubuwan yana da kyau da Allah a ilmantar da mutane, wallahi ba hanya ce mai kyau ba. In aka nisanci wannan, Allah zai ba mu zaman lafiya kuma ya sa cutar ma ta ragu. Allah kiyaye mu. To mu karasa. Sai yake cewa Bal min amali shaitan mun yi wannan ko? Sai ce kama yaf'aluhu kathirun min ad-dajajilati, kamar yadda da yawa daga cikin dajjalai suke aikatawa. Dajajila jam'in dajjal, dajjal shine maƙaryaci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa sai kunu ba'di kazzabuna dajjaluna 30 kulluhum yadda'i annahu yadda'i nubuwa. Bayana za a sami mutum 30 maƙaryata, za su riƙa kowanne ɗaya daga cikinsu zai da'awar cewa shi annabi ne. To shine ya ba mu to wannan dajjal shine ake nufi da maƙaryaci. Wal musha'awidina, da kuma masu camfe-camfe da duba, yan sihiri dai, masu surkulle, su ne musha'awidina, masu rufa ido, duk sunansu ne. Wal mukharrifina, da tababbu wanda suke da kharif. An ce mutum kharif, mutumin da yake hankalinsa ya rikice. Dan za ga cewa mafi yawan mutanen nan ba su da hankali masu irin wannan aiki din. To sai ce wa kathirun mimman yanzuru fi kutubil hayakili, da kuma da yawa daga cikin waɗanda suke karatun littattafan hayakil. Hayakil jam'un haikal ne. Haikal ana nufin gidajen gumaka, amma nan ana nufin hayakil, ana nufin al'ajramus samawiyya, wato zane-zane na halittun sama. Za ku ga mutane da yawa masu karatun ilimin sihiri suna amfani da ilimin tanjim. Mun san tanjimi ai. Tanjimi shine ilimin taurari. Iri nau'i biyu ne. Akwai tanjimi na sanin lokaci da sanin lokutan fitar shiga shigar wata da fitar wata, da kuma rana faduwarta da fitowarta. Wannan ba shi da laifi, ka je a nemi ilimin sanin lokaci, wannan ba shi da matsala, ya halatta. Amma akwai kuma ɗaya gefen, shine ilimin sanin tasirin waɗannan halittun na sama a cikin halittun duniya. Ma'ana a ce in aka ga tauraro kaza na periscope ai abin amfani ne, ko astrology, akwai astrology da astronomy suke cewa, oh, horoscope, yawwa, eh, horoscope. To wannan shine wanda mutum za su riƙa amfani da cewa misali in aka ga tauraro kaza ya fito ko yayi nan, sai a ce abu kaza ne ya faru, ko yau ne ya mutu. Ai mutane da yawa sun san lokacin da an ga akwai wata zara in ta fito, za a ce yau wani ko wani sarki ya mutu ko makamancin wannan irin abu. Ai muna faɗa wannan da ana yara ko? Yauwa, ban sani ba ko har yanzu ana faɗi. To waɗannan irin abubuwan shine wanda ya haramta. A ce yau fitowar tauraruwa kaza zai haifar da kaza a duniya, kowa na zai mutu, kowa na zai rashin lafiya. To wannan ilimin masu wannan littafan da aka rubuta akan wannan shi ake ce ma kutubul hayakili. Mun gane yanzu? Yawwa. Wat talasimi, da kuma littafan talsama. Talsama shine zane-zanen nan na masu surkulle. Ai za ku ga wata takarda da suke zane su gida-gida, dara-dara haka. To ne shi ake ce ma talsami. Yawwa, hatimi. Eh, da Hausa hatimi ake cewa ko? To wannan hatimin shi ake ce ma talasim. Yawwa, to littafan da ake karatun wannan harkar, duk mutumin da ke karatun irin waɗannan littafan, to wannan ayyukan da ake a ciki na sihiri ne, kuma abun da ake karantawa daga ciki ruƙa ne wadda suke bata halatta ba. Sai ya ce ka Shamsul Ma'arifi, kamar littafin Shamsul Ma'arif. Sunan littafi ne wannan, sunansa kenan Shamsul Ma'arif. A littafin wani malami ko wani dai mai sihiri kai zan ce, sunansa Abil Abbas Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Qurashi Annubi, sunansa Albauni kai, Albauni, yawa, Albauni. Ya rasu 622, wasu kuma sun ce 630 ya rasu bayan hijira. Yana da wasu littafan, Lata'ifil Ma'arifi da Lata'ifil Awarifi da kuma kitabu Lata'ifil Isharati fi Asraril Hurufi Al-Ulwiyati. Duk irin waɗannan haka za ku ji sunaye haka, su kansu sunayen littafan wasu iri. To duk abin da ke cikin irin waɗannan littafan kenan don su bayyana ko su koya mutane sihiri. Wa Shumusul Anwari, da kuma wani littafin shi ma sunansa kenan Shumusul Anwar, na wani Ibn al-Hajj Tilmisani, shi kuma 737 ya rasu. Sunan littafinsa kenan Shumusul Anwari. Duk littafan tsafi ne. Yawa, tsafe-tsafe ake koya a ciki. Shi yasa don haka wannan harkar ba wai haka kawai ake yin ta da ka ba. Duk wanda kaga yana yin ta, zuwa yayi aka zaunar da shi aka koya masa. Akwai littafai na musamman. Na taɓa ba mu labari cewa daga cikin manya-manyan masu ƙoƙari, ko kuma in ce wanda suka yi aiki da yawa a wannan harkar, akwai Yahudu a ciki. Yahuda suna da rubuce-rubuce, kuma su sun samu nasu ne a tasirin da suka yi daga mutanen Babil lokacin da Nabucodonosor Albabili ya zo ya kwashe su a matsayin bayi, ya kai su Babil a Iraki.
Suka zauna can can tun kafin zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A lokacin da suka zauna a nan, suka tasirantu da mutanen Babil, domin garin Babil garin da aka haifi Annabi Ibrahim kenan. Kun san ai dama gari ne na masu damuwa da harkar taurari da wata, in ba ku manta ba. A cikin Alkur'ani Allah madauki ya mana ishara a wannan abin, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, ai har ya kawo mana maganar cewa falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, har zuwa ƙarshe. Saboda a wannan lokaci sun damu da wannan harka ta bautar taurari da tasirin taurari a cikin rayuwar mutane. To zaman da Yahuda suka yi a wannan gari, daga nan suka ɗauko ilimin a wannan harkar ta sihiri, kuma suka rubuta shi a littafansu, har suka sa shi yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da suka ɗauka. To ya ce wa ghairihi ma, da makamantan waɗannan littattafai, mimma adkhalahu a'da'ul Islami, na daga abin da makiya addinin Musulunci suka shigar da shi alaihi, a cikin Musulunci. Alaihi ai alal Islam. Yau damirin wannan alaihin yana koma kan alal Islam, ai adkhalahu a'da'ul Islami alal Islam, daga cikin abubuwan da makiya Musulunci suka shigar wa Musulunci. Walaysat minhu fi shay'in, waɗannan abubuwan ko ba sa cikin Musulunci. Dan kaji an ce wanda ya rubuta shine Abul Abbasi Ahmad ibn Ali, to matsafi ne. Yawa, kar ka damu. Eh, Allah maɗauki kita. Shi yasa mutane, daga cikin abin da mu a nan, saboda zan ce jahilcin mu a baya ya jawo, duk littafin da aka samu da Larabci to shikenan mu sai mu ɗauka hujja ce. Kowace irin barna ce a cikinsa sai mu ɗauka daidai ne. Daga kayan magana ce gashi fa a littafi, musamman a ce littafin mai jan abin da mai yalan rawayar ko makubar bugun nan ne, ba fari ba, da ɗaɗɗe kenan, za a ce to kaga wannan littafin sirri ne ko akwai wani abu a ciki. To wannan duk abin ba haka yake ba. Yau mutum zai iya waɗannan littafan, kamar yadda malaman da suka bincike, karin cika mana zancen ne yana da yawa, malaman da suka bincike akan wannan matsalar sun gano farkon waɗanda suka rubutu a wannan babin akwai wani Aristotelis, shi ne ya fara rubutun littafi akan tsafe-tsafe da suke da tasirin taurari. Shi ne babban malaminsu, ta hanyarsa suka rubuta waɗannan littafan su ma har ya shigo cikin Musulunci. Na san dai mun sha magana akan tarihin yadda littafan mutanen Greece ko da suka rubuta, Girka da suka rubuta da yaransu, ya shigo cikin Musulunci zamanin wasu daga cikin khalifofi a baya, musamman daular Bani Abbas, lokacin da suka sa aka ɗebo musu waɗannan littafai. Su Rumawa sun binne littafan ma, suna tsoron abin da ke cikinsu. Su ko suka zo suka tono suka ba wa Musulmi. Lokacin da Musulmi suka ji labari, wani khalifa ya ce a je a kawo masa. Lokacin yana da wani zindiki, shine abin nan wazirinsa. Wazirinsa, an ce waziri ana nufin mai bashi shawara, malami mai bashi shawara. Zindiki ne, munafiki, baya san Musulunci, sunansa Yahaya Albarmaki. Sai ya bashi shawara cewa akwai wasu littafai na masu hikima, a je a kawo mana su. Da aka je gun Rumawa, suna Kiristanci, sai suka ce, a wani littafai kuke so? Suka ce, ai littafan mutanen Girkan nan da aka ce kuna da su. Suka ce, ai mu mun binne su a rami ne, muna tsoron za su cutar da mu, saboda mun karanta littafanmu mun ga cewa sun saba abin da ke cikin waɗannan. Sai ya ce su dai a ba su, suna so. Ya ce ku ba su, Musulmi, ku ba su kayan su. Shi aka tono daga rami aka ba su. Suka zo aka ɗauko wasu Kiristoci na Suriya, ana ce musu Nestorians, kila masu karatu da Turanci za su ji su. To su Larabawa ne Kiristoci, sai aka ba su kwangilar fassara waɗannan littafai daga Girk zuwa Larabci. Shi kenan wannan fikirar ta bauta da mai da hankali akan ilimin taurari da philosophy duk suka shigo wa mutane cikin addinin Musulunci. Shine aka samu waɗanda suka fara ɗauka, kuka riƙa jin tunaninsu ya karkace daga hanya madaidaiciya, suna sukan ma manzanni, suna sukan Alkur'ani, kuma da Musulmi ne su. Har su irin su Ibn Sina ɗin nan da ake alfahari da shi cewa malamin likita ne, akwai littafinsa mai kyau yana muna da shi a nan labirarin musu, Alqanunu fi Tibb. Littafi ne mai kyau wajen koyar da medicine. Mutanen Turai da shi suka gina foundation na wasu abubuwa nasu na medicine. To wannan mutumin ya taimaka sosai a medicine, amma kuma shi a aƙidarsa babu komai. Yawa, sun ƙaryata annabawa, su soki annabta, duk su ce duk shirme ne, ai ilimin hankalin nan ya fi komai muhimmanci. To tun daga nan muka samu waɗannan matsaloli ko kuma abin har ya kawo mana cikin wannan abin da ya shafi sihiri. Allah kyauta. To mu je, sai ke cewa walaysat minhu fi shay'in wala min ulumihi fi dhillin wala fai'in. Kuma ba sa cikin ilmomin addinin Musulunci ko a cikin ko a wata inuwa. Zilli da fai'i duk inuwa ake nufi, ma'ana ba wata inuwa Ma'ana ba wani guri da zaka iya sa wannan ilimin a matsayin cewa ilimi ne na musulunci. Kun fahimci abu insha Allah. Yau sai ce kama bayyanahu fi sharhi sullami, kamar yadda muka ambata wannan muka bayanin sa a cikin littafin mu sharhin sullam, shine mai sunan me Ma'arijul Qabul sharh Sulamil Wusul, sunan littafin sa kenan, ce wa ghairihi, da kuma wasu littafan da shi ya rubuta. To wannan shine ƙarshen wannan tambaya din. Sai tambaya ta gaba ya ce ma hukumu ta'aliqi min at-tama'imi wal autar? Da ke lokacin ya ƙure ko? To ma iya tsayawa haka insha Allah. Darasin gaba sai mu tashi akan abin da ya shafi abubuwan ratayawa din, dan sabon maudu'i ne yake maganar layu da kambu da guraye, hukuncin rataya su suma da duk abubuwa dai da ake ratayawa da ya kawo su a ciki. To Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya amfanar da mu da ya tabbatar da mu akan tauhidi na ƙwarai. Na na to tana da alaka? Ba ta da alaka? To mu ji abin da ke da alaka. La'alla kai abin ka yana da alaka da darasin ko? Yawwa.
Na'am.
Ruqya, eh. Za a iya ƙwarai. Ai dama ya faɗa mana ne don mu koya. Eh, bismillahi arqika, za ka iya karanta masa kai ma wannan a matsayin kai ne mai karatun. Kuma sannan ka karasa ko ka karanta wasu ayoyin waɗanda suka mai da hankali kan wannan abun. Kun sani akwai littafai da malamai da yawa suka rubuta akan sharuɗan yin wannan ruƙiya ɗin, yadda ake yi da waye kamata ma yayi, dan ba kowane mutum ne yake yi ba. Mutumin duk da yake da matsala shi kansa a zuciyarsa wajen ƙarfin tauhidi ba ya shiga wannan harkar. Yauwa, ana samun waɗanda suka shiga harkar ruƙiyan nan, maimakon su samu su haifar da amfani ga wasu, sai suka samu matsala a kansu. Ko dai aljani ya zo ya shiga jikinsa, saboda sai su koma suna hulɗa da aljanin, har ka ji ma wani ya juye yana cewa ɗazun nan sun yi magana da aljanin wani ya zo masa ruƙiya da ya karanta masa har ya bashi labarai, ya ce dama sun yi hulɗa da wane da wane. Kaga mutum kawai ya koma boka boka. Ba ruwanka, aljanu suna da ƙarya sosai. Malamai da suke hulɗa akan wannan matsala sun yi tambihi akan wannan. Yana da kyau masu mai da wannan abu hankali akan wannan abun su kiyaye, kada ya zama a mai da wuya a sallama wuya kawai a ta hulɗa da aljanu saboda sunan ruƙiya. Mutum ya kiyaye. Yau garin wannan zai fada ya rasa imani, domin suna da ƙarya sosai. Abin da za su ɗauko maka na labari suna kawowa su haɗa mutane, su ce sun gani yau wane da wane sun haɗu a wuri kaza sun yi kaza, kai kuma su kawo ma labari, sai ka ɗauki wannan zancen sai ka fara yaɗawa. Wannan kuma sharri ne. Allah Maɗaukaki bai haɗa mu da irin wannan ilmomin ba. Duk ilimin da ba na zahiri da za a iya hujja da shi ba, za a yi maka hukuncin ƙazafi idan ka tuhumi mutum da shi. Yawwa, Allah subhanahu ta'ala ya sauƙi. Naka a kiyaye da Allah wannan harkar ta na'am.
Kamar sassaƙe a ce ka jiƙa kai wanka.
Sassaƙe a ce a jiƙa ko a yi wanka ko a sha, wannan duk ba laifi. Yawa, saboda shi ai dam akwai ka'idar da malamai suka bayar. Mu duba wajen magani, suna cewa duk abin da za a sha a matsayin magani ko za a yi amfani da shi a matsayin magani, a duba abubuwa biyu. Ko dai ya zama shari'a ce ta tabbatar da cewa wannan abin magani ne, ma'ana mun samu nassi a Ƙur'ani ko a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abu kaza yana magani. Yanzu amfani da habbatu sauda, a ina muka samu? Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amfani da zuma, nassin Alƙur'ani ko? Yawwa, ga ayoyin Alƙur'ani, duk waɗannan sun tabbata amfani da su, nassi ne ya zo mana da su. To wannan baka duban tasiri ko rashin tasiri, domin misali habbatu sauda kowanne ciwo ana iya shanta, kowanne ciwo tana kuma maganin abubuwa ko komai banda mutuwa. Yawwa, amma duk wani nau'i na biyu shine duk maganin da aka gwada, an sassaƙo aka gwada abu kaza cewa in an sha shi yana maganin kaza, to wannan shi ma ya halatta. Shi wannan tajriba ce, al'ilmu tajribi. Yawwa, kamar APC, Panadol, an san in ana ciwon kai aka sha ana waraka bi idnillahi ta'ala, to wannan ba laifi a sha saboda gwadawa aka yi aka sha. Hakanan wata bishiya in aka sassaka ko abin nan, abin tumfafiya da menene, mutane da ilmin ashab da yana nan, ma'ana tibbul ashab nake so in ce, ilimi ne shi ma na musamman. Masu ilimin tibbin gargajiya, na ce tibbi nan ina nufin medicine ba tsibbu ba. Eh, Yawwa, daga dai lafazin ne aka samu tsibbin. Sai aka sa tsi maimakon ta. To wannan ilimin ilimi ne mai kyau, kuma malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa akai. Amma kafin ka shiga ciki ka yi karatu. To duk abin da ke ganye ne ko sassaƙe na wata bishiya da za a sha wanda shi ne yake da tasiri wajen maganin ciwon, to wannan duka ba laifi. Ai na ji mun taɓa wannan magana wani lokaci. Haka ko turaren ko makamancin wani abu, ko ai buhur a shaƙa. Yauwa, mutum ya lulluɓe kansa da bargo ya shaƙi turaren, hayaƙin ya shiga jikinsa, tasirin hayaƙin zai iya yin wani abu, duk wannan ba matsala bane. Amma abin da ba shi da alaƙa da ciwon, yanzu misali a ce ka ɗauki biro, biro kawai na rubutu, in kana ciwon ciki sai ka kara a cikinka, sai a ce ga wani biro, ciwon ciki zai tafi. Za ka yi tambaya mai alaƙar biro da ciwon ciki? To wannan sai a ce surkulle ne. Ina fatan mun gane wanda haka duk abin da yake na da alaƙa mubashara, direct alaƙa da ciwo, a shafa shi ko a sha ta jiki ko a wanka ko makamancin wannan, duk ba laifi bane. Allah maɗauki ya sa mu dace. To wannan yana tambaya akan bayanin yadda ake huɗuba ga yaron da aka haifa a sunnance, sannan kuma a yi mana bayani littafin da za mu iya samun ƙarin bayani. To huɗuba da ake faɗi in an haifi yaro, abubuwa malamai sun ambaci abubuwa da dama dangane da ita. Bari in fara gaya maka littafin. Akwai littafin Ibn al-Qayyim, Tuhfatul Maulud, yau Tuhfatul Maudud kai ko fi Ahkamil Maulud, a tsarabar al-maudud wajen abin da ya shafi hukunce-hukuncen ɗa da aka haife shi. To duk ya kawo waɗannan al'amura, me ake yi. Akwai abin da suka inganta, wasu ba su inganta ba. Malamai sun yi aiki ga littafin a zamanin yanzu, sun fidda hadisan da suke masu kyau sun bayyana, wanda ba su da kyau sun bayyana su. Da haka ka sami littafin da aka yi masa aiki din zai taimaka maka. Akwai magana akan kiran sallah a kunnen dama, ta da ikama a kunnen hagu in an samu yaro lokacin da aka haife shi. Duk da malamai sun magana akan isnadin wannan din, wasu malaman suka hassana isnadin, wasu kuma suka ce da'ifi ne. To waɗan ka ji mutane, in ka ji malamai sun yi magana akan wannan sun ce ana yi, wanda ya tafi ga cewa hadithin hasan ne to yana faɗin cewa ana yi, wanda kuma ya ce da'ifi ne zai bari ya ce ba a yi. Banda wannan akwai tahniki. Tahniki shine a tauna dabino, sai dan danshi danshin ko ruwan ruwansa sai a ɗiga ma yaron, ya zama shine farkon abin da ya tsotsa. Galibin mutane suna barin wannan sai an yi nisa ma sannan a zo a yi wa yaro. Yau ku koya ma uwar, in ba za ka, in baka nan, kafin ta bashi mama ya kamata a yi wannan. Yau ko in lokacin kana kusa, daga an haife shi a miƙo ma kai masa wannan kafin mama, wato ya sha maman da zai sha daga mahaifiyarsa. In an yi wannan a sa masa suna. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da yayi wa jariran da aka kawo masa, ya sa musu suna. Suna kuma ka zaɓi suna mafi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Irin waɗannan sunaye da kuma dai duk sunan da ya tabbata mai kyau, sunan annabawa ne, sunan sahabbai, da kuma sunaye dai da suke da ma'ana mai kyau, ba sunaye waɗanda ma'anoninsu ba su da kyau ba. Wannan a dunkule kenan. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشي أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها
Ocean.